Ba za a fasa ba. Net ɗin bai zo ba ne?
Ya zo amma bai nuna icon ɗin shi wancan ɗin ba.
Ana ma ba a sa ba nake ji, ko an sa?
An sa. An sa shi.
Yanzu ka shirya?
Eh.
Ka turo mini?
Eh, na turo.
To, bari in gani. Ina Malam Bashir? Don shi ne na samun littafi. Ba ku sa a wayar ku ba? Yawwa, to zai taimaka muku insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Can kusan feji na 37 ne nake tunani, na cire na waya na. Nan feji na.
Fejin nawa ta yi bambanta da naku, amma ni nawa 28 ne.
Na'am, ma kana alaihi salafu salih.
Menene kake nufi da magana? Sunan unwanin kenan? Ba mu kai nan ba. نتائج المناظرة، نتائج مناظرة المبتدئة فما جنى على المسلمين. Na sama, sakin layi na sama kafin shi.
To, can ya ba mu wani kuma daban wanda muka tura a ga littafin da ya ba mu kuma ana ba laifi, mu wuce kawai, ba ma bi shi a hankali. طيب، إن شاء الله muna iya fara. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu na sharhu usul itiqadi ahli sunnati wal jama'a na al-imam al-Lalaka'i. In kun tuna darasinmu na baya, muna bayani ne akan yadda Ahlus sunna Allah ya sa a duk yanayin jarabawa suke tsaye ba sa rawa, saboda Allah ya sa musu natsuwa da yaƙini kan abin da suke yi, ba fauda, ba Dauda, ba gigicewa. Shi yasa yake faɗin cewa idh Ahlus sunna la yarghabuna an tara'iqihim min ittiba walau nasharu bil manashir. Ahlus sunna ba sa kyama ko kaucewa ko sakin layi daga aƙidarsu na hanyar sunna, ko da za a sa musu zarto a yanka su. Itiqadin suna zuci, sun san shi ne kaɗai hanya, ba shi da na biyu. Wala yastahishuna li mukhalafati ahadin bi zukhrifi qawlin min ghurur. Ba sa ruɗuwa da iya maganan mai magana, wai su sa ba za su saba mishi ba, don iya maganan shi ya sa ba za su saba mishi ba. Suna saba ma kowane ne saboda ƙarfin yaƙini da Allah ya sa suke da shi. Aw bi darbi amsali zur, ko dan yanayin misalan shi da kiyasan shi, misali wanda suke ba tabbatattu ba. To nan wurin muka tsaya, za mu tashi inda malam yake cewa insha Allah, fama jana alal muslimina jinayatan a'zam min manazaratil mubtadi'a. Wato kaman unwanin ka ce mishi darar na manazaratul mubtadi'a, ko nan ya ce na ta'ij na manazaratul mubtadi'a, kowanne ka sa zai shiga. Wato in aka yi munazara ga da 'yan bid'a, menene sakamakon, menene natija, menene cutarwan? Domin natija kenan cutarwa. Don ka'idar sunna mun karanta da ku, al-Imam al-Barbahari cikin sharhu sunna ya gaya mana munazara da 'yan bid'a mauƙifi ba a yi. Munazara da 'yan bid'a ba wani natija. Munazara abinda ko kuke ce mishi muƙabala, wanda kuke ce ma muƙabalan nan, kar ku daɗa kar ku rage, shine ake nufi ana Mu zo gidan TV mu zauna ko gidan rediyo, da mu da Rafidawa za a buga akan kalifanci Aliyu bin Abi Talibin, shine ya kamata, shine annabi ya wasiya ya zamo bayan shi, ko ba shi bane? Sai a riƙa haɗa ku ta waya, wane ka ce kaza, wane kaza. Wannan ya saba ma manhajin Ahlus sunna, baya daga cikin usulubin Ahlus sunna wai muƙabala da ake yi, ko a ce ga wani sufi da wani ɗan ƙungiya za a haɗu a yi muƙabala a gaban mutane. Kai ka ce wani salati da kuke yi ya fi Alƙur'ani, wannan kuma ya ce a'a bai yadda ba. To a zo a zauna gaban mutane a yi ta buga. Dukkan salafus salih ba sa wannan. Shi yasa manhajin salafiya ya babbanta da manhajin sauran ƙungiyoyi da sauran jama'o'i. Manhajin salafiya ya tsaya ne a inda musulmin farko suka tsaya. To wannan irin munazara shi ake nufi a nan gurin. Sai malam ya ce fa ma jana alal muslimina janayatun a'zam min munazaratil mubtadi'a. Musulunci bai ga wani ta'addanci da banna ba fiye da irin wannan muƙabalar da ake kwabawa tsakanin wanda yake ba dan bid'a ba da dan bid'a. Malam ya saki kalmar cewa musulunci bai ga irin wannan banna ba fiye da wannan. A zo ana bugawa, wannan ya ce kaza, to ai mu kuma kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce a kaza. Jama'a na ji, jama'an gari, mata na ji, yara na ji, tsofaffi na ji, 'yan kasuwa na ji, manoma na ji, ɗaliban ilimi na ji, ƙananansu da manyansu, kowa na ji, wai a saki abun ana bugawa. Ta yaya za ka iya sanin gaskiya ta wannan hanya in dai za a nemi gaskiya ne? Ba za ka iya samun gaskiya ba, sai dai wanda ya fi baki ya rinjaya kawai. Ga Abubakar Imam ya mana littafi, ai Ruwan Bagaja ne ko na almaran Hausawa, aka buga da shi da Zirke ɗan Muhammad. Aka zo da littafai, ya zo da littafai, ya ce kai har yanzu baka haddace su ba, ni da ka zan yi. Tantanan ya ci ɗaya a wurin jahilai. To ya za a yi a ce da ka za ka yi addini da ba naka ba, kuma baka san komai da komai na cikin addinin ba, sai dai abin da Allah ya so ka sani kawai. Cewa mu tafsiri da ka muke yi. Amma fa tare da haka za ka ga dukkanin abin da yake rubuce a wurin salaf an bibbige su. To wa zai iya gane wannan? Sai ɗalibin ilimi mutamakkin ko malami. Amma mutanen gari fa a zahiri wannan shi ya ci, domin shi da kayi ke kuka sai kun duba littafi. Ai duba littafi shine dabt, shi yake tabbatar da ingancin abin da kake faɗi. Amma ka zo mana da ka babu dabt, abin da ka ga daman faɗa mana ka faɗa shine kawai. Amma ga waɗanda suka san ilimi suke gane haka. To kaga tuntanan wannan Zurke ɗan Muhammad ya ci, ya kada Abubakar, ya kada menene ya sunan shi ne a cikin littafin, tunda wasan kwaikwayo ne ake yi. A'a, Abubakar Imam ka ya kada Zurke ɗan Muhammad cewa shi da ka zai yi. Ya ce kuma bai san komai ba shi, amma saboda dabara da baki ya kada wancan, ya ce a ni da ka zan yi a matsar da su. Ana so a tattauna kan matsalar ilimi, tunda shi ya ce aya ɗaya ya riƙe wurin uban shi mudahamata ne kawai ya sani, ita ya ji, don haka ita ya riƙe, don haka ya zo sallah ita kawai yake maimaita. Wancan shi ko malami ne ya mai inkarin wasu abubuwa, don haka sai ya zo ya zana wannan a ƙasa kamar nunun, ya ce me wannan? Ana batun ilimi, me ya dawo da kukan wannan? Wai don ku fahimci munazara da ɗan bid'a ba ya da wani natija, ba zai kawo maka amfani ba, sai dai ya daɗa dankufa sunna a idan awam, saboda da jahilci suke yi. Ya ce me wannan? Shi kuma sai